Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Auta Novel TV. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku danna ku yi mana sharing a group group naku na WhatsApp. Mai gidana, wacce Maimuna Isa Musa Mrs. Aliyu take ta rubuta, ni Ummu Arfat nake gabatar muku. Ummi ta yi baƙin cikin sakin mama da Mamatu, amma ko da ta yi magana ma cewa ta ce mata yayi ba ruwanta. A wannan lokacin kuma Jidda ta tafi makarantar kwana. Lokacin da ta dawo sai aka ce mata babanta ya yi aure a Doko. Ai matar ma za ta tare nan, za ta taho nan. Tunda Fatu ta tare ta zo musu da sabon salo, a gaban yara suke abubuwa gaba ɗaya. Alhaji ya canza wa Ummi, baya ganin laifin Fatu duk da abin da za ta yi. Ana haka ne Fatu ta fara ɗora wa Jidda talla, amma Alhaji Musa bai iya cewa komai ba. A gabansa za a ɗora mata talla, bai da ikon hanawa. Lokacin da hutunta ya ƙare kuma haka ta tafi ta bar Umminta da jidali, domin Ummi ita ke yin komai komai a gidan, ita kuma Fatu ta kwana da miji. Tunda Fatu ta tare, Alhaji ya daina shiga ɗakin Ummi sai na Fatu. Ita kuma Ummi ta mayar da yaranta su ne abokin shawararta. Lokacin da Jidda ta koma dawowa ne kuma ta samu Dada Rabi'a ta zo. Bayan sun gaisa ne ta shiga ɗakin Ummi ta ga ba kayanta sai gado. Ta fito ta ga babu kaya a cikin ɗakin mahaifiyar tata. Sai ta fito gun Dada Rabi'a ta ce mata, "Sai haƙuri Jidda, auren umminki ya mutu." Jidda kan kuka ta fara. Dada Rabi'a ta yi ta rarrashinta, a nan take faɗa mata wai zai yi aure ne. A hakan ya yi aure, ya auro wata ƙatuwar mata wai ita Delu. Ita ma da shirinta ta zo, domin tana zuwa Alhaji ya juya wa Fati baya. Fati ma ta koma ta je ta kuma yin sabon shiri. Ba sai suka yi ta wani Alhaji ba. Sannan suka saka 'ya'yan Sa'adatu a gaba da aikin gida. Jidda kuwa ta dawo hutun ƙarshen zango ta samu wannan abun. Su kuwa ko da suka ga Jidda sai suka ɗora mata komai a kanta, ita ke girkin gida, wanke-wanke da shara. Idan Fati ta ɗora wa Jidda talla, tana zuwa tana siyarwa. Idan ta dawo ko da magariba ta yi, sai Delu ta ɗora mata ita ma, kuma ta ce dole ta siyar mata. Duk da haka Fati za ta ce ba za ta je ba, nan fa za su fara faɗa a kanta. Abin yana damun Jidda matuƙa. Fati ce da girki ta sa Jidda ta yi wa Delu. Kuma ta sa Jidda ta yi wa Delu, sannan kuma ta ɗauko kayan wankinta mai yawa ta ce Jidda ta yi mata. Haka Jidda ta raba hankalinta biyu, ga wanki, ga girki, ga kuma duka suna zaune. Har magariba bata gama ba. Da Fati ta ga hakan sai ta ce, "Ke Jidda, ajiye wankin nan ki ji min da girki na." Nan fa ɗaya Delu ta ce wallahi bata isa ba sai ta gama nan, sannan suka fara faɗa har da su dambe. Ita kam Jidda kuka ta fara yi. A dole ta ƙarasa girkin. Washe gari da safe ta ci gaba da wankin. Tana cikin yi Fati ta ce, "Jidda, ki haɗa wanke-wanke ki yi." Nan fa Delu ta ce ba za ta yi ba, nan suka rinƙa faɗa har da dambe. Abin da ya damu Jidda, ko da abbanta ya kira su ɗaki yana sasantawa, ita kuwa ta haɗa kayanta a cikin kwalin biskit ta tafi Dukku. Ci gaban labari. Dare yayi tana zaune, yaro ya zo ya ce wai ana sallama da Jidda. Ta ce waye? Yaron ya ce wai wani ne Abba. Ko da ta je ta ga yaron, yaro ne bai fi sa'anta ba. Nan ta gaya masa magana ta dawo. Ta zauna kenan aka kuma zuwa wai ana sallama da Jidda. Ta tafi ta ga wani mai shago ne, ta tsaya suka yi hirarsu. Ko da zai tafi ya bata kuɗi, ta yi ta murna, ta samu goma goma guda biyu. Ko da ta je gun Haske murnarta ta ƙaru. Murnarta ta ƙaru don idonta ya gane mata ashe 50-50 ne ba goma goma ba. Kullum tana ganin baƙon nan gun umminta. Kullum tana ganin baƙon nan da suka haɗu a ɗakin sarkin Fulani a gun umminta. Ta ji suna sa masa.
Suna kiransa da wai Mansur. A nan suke haɗuwa su yi ta hirarsu har suka saba da Mansur sosai. Idan suka zauna suna hira da daddare aka aiko ana kiran Jidda, sai ya ce, "Maza tashi ki je ki samo mana na karyawa." Haka za ta fita, idan aka bata kuɗi sai ta kawo masa, idan ya ƙirga sai ya ce, "Shege, ashe matsiyaci ne." Haka suke kullum. Jidda ta yi samari da yawa a Dukku, sai dai idan a Gombe ne abbanta ba zai bari ba. Don ta yi ƙarama tunda yanzu ta shiga JSS2. Ko da hutun ya ƙare, abbanta da kansa ya zo ya ɗauke ta. Kafin ya ɗauke ta sai da ya mata faɗa, ya ce kada ta ƙara zuwa ba tare da ta faɗa masa ba. Mansur ne ya rako ta har bakin mota, sai dai me? Mansur juyawa yana kuka, ita ma ta ɓoye kanta cikin hijabi tana yin nata kukan. Ta yi sabon da bata taɓa yi irinsa ba da wani ba, haka shi ma. Duka suna jin wani iri a zuciyoyinsu. Har suka isa Gombe tana kukan rabuwa da Mansur. Ko da suka iso da magariba aiko Jidda ta sa ta kasa cin abinci, sai dai ta ɗauko hoton Mansur da ya bata ɗaya tilo, hawaye yana zuba a cikin idanuwanta. Washe gari ta koma makaranta, lokacin ne ta shiga JSS2, sai dai Jidda ta kasa taɓuka komai a makaranta. Kullum sai tunanin Mansur, ita abin da yake bata mamaki ma bata jin komai a zuciyarta game da sauran samarinta kamar Mansur. Ba amma tunanin Mansur ya dagula mata zuciya, ya hana mata karatunta. Ko da take ba wa ƙawayenta labari suke tabbatar masa lallai so ne ke ɗawainiya da ita, gashi tana ƙaramar yarinya wanda ko al'ada bata fara yi ba. Ta tabbatar da hakan a da a tunaninta idan ta furta wa saurayi cewa kana son sa shine so, sai yanzu ta gane ashe so a cikin jini yake. Tunda Jidda ta tafi washe gari shi ma ya tattaro ya koma Abuja don bai ga me zai yi a cikin garin ba. Waye Mansur? Babban yayan su Ummi shine ya ɗauki yayar Babban yayan su Ummi shine ya ɗauki yayar Ummi wato Yohanasu ya tafi da ita Abuja. A lokacin yana aiki a can. A nan ta yi aure, yaranta biyar, Adamu shine babba, sai Ibrahim, sai Saudat, sai Juwairiya, sai Mansur shine autansu. Adamu da Ibrahim sun yi auren su ne kuma mutane ne masu rufin asiri, kowanne da aikinsa mai tsoka, suna ɗaukan albashi mai tsoka. Adamu kuwa ma ya fi ɗan uwansa ɗaukan albashi, ya fi sa samu fiye da albashinsa a wata. Sauda ko tana aure ita ma a Abujan, Juwairiya ne dai ta gama karatunta amma har yanzu ba miji. Shi ko Mansur ya ƙi tsayawa ya yi karatun, ba na boko, babu na Muhammadiyya, babu na zamani. Shi dai ya ce yayansa su bashi jari, kasuwanci yake so. Sakandare kawai ya gama kuma ya ƙi tsayawa ya ci gaba da karatun. A haka ya Adam ya samar masa aikin kwamfuta yana yi wata ana biyan sa 10,000. Bai damu da rashin karatunsa ba tunda yana samun 10,000sa a wata idan ya samu da mene. Idan ya samu dama ne sai yake kai ziyara wurin dangin mahaifiyarsa a Dukku. Akwai ziyara kam. Ya riƙe zumunci ba kamar sauran 'yan uwansa ba. Ci gaban labari. Yana komawa ya ba wa momi ɗinsa labarin Jidda kuma ya faɗa mata yadda yake ji game da ita. Momi ta gane yaronta ya faɗa so, amma sai ta yi mishi shiru kawai. Jidda dai bata iya yin komai a makaranta ba. Haka zangon ya ƙare, ko da aka yi jarabawa wannan karon ita ce ta ƙarshe. Ya ga result ɗin ta yi ta yar tun a makaranta don ba za ta iya nuna wa abbanta ba. Ko da ya zo gida sai ta ce ai ba a ba su ba. Kwananta 3 da dawowa ta ce wa abbanta za ta tafi Dukku. Ba musu ya bata kuɗin mota ta tafi, tana zuwa ta samu umminta suka yi ta hira. Da daddare kuma ta kira Mansur a wayan umminta, aiko ta shiga, jin muryarta ne ya sa shi ya ji daɗi sosai suka yi hira. Cikin hirar ne yake faɗa mata abin da yake zuciyarsa. Ba zancen jan aji ko jin kunya a gun Jidda, ita ma ta faɗa masa nata. Haka suka yi ta hirar soyayyarsu irin ta masoya. Kwanansu 3 a garin Mansur ya dira shi ma kuma saboda ita ɗin ya zo, amma ya fake da zumunci.
To masu sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku yi mana sharing a group group naku na WhatsApp. Na gode, ni ce taku Umma Arfat.